إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا.
نعم.
أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
نعم. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمات منه اسمه مسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. اذكر يا محمد, ka tuna mana ya ma'aikin Allah, iz qalatil mala'ikatu, A yayin da mala'iku suka ce, kaga jiya muka ce mala'iku, to abin da ake nufi a gurin nan ai Jibrilu. A lokacin da Jibrilu ya ce, sai aka kawo Jibrilu a sunan jam'i. An fahimci zancen ko? Ai fafuwa min babu tasmiyatul khas bi ismil am. An fahimci zancen ko? Za a kebence mutum amma da sunan jam'i. An fahimci zancen ko? To wannan shine abin da ya faru, shine itlaqul kulli wa iradatu juz'i. An fahimci zancen ko? To shi yasa aka kira shi, aka kira Jibrilu da mala'ikun gaba ɗaya. Ya Maryamu, ya Maryamu, abin da shi Jibrilu ya faɗa bishara ne yake yi mata. Ya ce, ya ke Maryam, sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana yi miki albishir bi kalimatin minhu, da wata kalma daga gare shi. Ai ma'ana ai waladan, Allah yana miki bishara da samun da. An fahimci zancen ko? Ai waladan, ai mauludan. Wa abbara anhu bi kalimatin, sai aka abbara da kalma, aka ce bi kalimatin, li'annahu bi qawli kun min gairi wasitatil madda. An fahimci zancen? An yi amfani da kalima ne saboda shi ɗin haifuwansa da zancen kunne, min gairi wasitatin, ba tare da wani wasiɗa, an fahimta ko, na wani namiji ya shafe ta ko da sauransu. Ka gane ko? A ce ta yi ciki, ta yi watanni kaza, ta yi nakuda, a duk ba irin wannan ba ne. An fahimta zancen ko? Wannan kun fa yakunu. Kuma aka yi mata naɗi, aka yi masa naɗin sunansa tun kafin ya zo duniya. Ya ce an yi miki bishara da samun ɗa, ismuhu Almasihu. Amma yanzu sunansa Almasihu Isa ɗan Maryama. Almasihu nan lakabi ne. An bayan zancen ko? Ai ismuhu Masihu Isa bin Maryam. Zahiruhu anna hazihi al-ashiya'a kulluha ja'alat isman wahidan lahu. Wannan duka an sanya masa ya zama wata suna guda ɗaya ne. Ma anna Masihu laqabuhu, shi Masihu ɗin lakabinsa ne. Wa Ibnu Maryama kunyatuhu, alkunyansa kuma ana ce masa ɗan Maryama. An bayan zancen ko? Manzon Allah ana ce masa Abul Qasim, alkunyan manzon Allah kenan, ana kiransa da Abul Qasim. Shi kuma alkunyansa ne ɗan Maryam. Amma yi zo lakabinsa Masihu. An bayan zancen ko? Amma ainihin sunansa wa inna ma ismu Isa faqat, sunansa Isa shine Isa din shine sunansa. An fahimci zancen? Ismuhu Masihu, sunansa Masihu ne ɗan Maryama. An fahimci zancen ko? Ha tabaha bi nisbatihi ilaiha, sai aka yi zance da ita, aka yi muhataba da ita bi nisbatihi ilaiha, sai aka nasabta Annabi Isan zuwa gare ta. Kun fahimci zancen? Yanzu in an ce Malam Yusuf dan waye? Dan Abdullahi. Kaji zance. In aka ce Ali dan waye? Dan Abdurrahmanu. Kaga ai kowa ana masa lakabi da babansa ne. To sai shi aka yi masa lakabi da jatumarsa. An fahimci zancen ko? Sai aka ce Isa ɗan Maryama, tambihan ala annaha taliduhu bila abbin. Wannan an abbara ta ne, an faɗakar da ita ne. To wannan ɗan da ita aka ɓata fa za ta haife shi ba tare da uba ba. To daga nan ne Maryam ta gane cewa fa tunda aka nasabta ɗan zuwa gare ta, ba a nasabta shi zuwa babansa ba. Yanzu Zakariya ai an nasabta shi zuwa gare shi ne, an ce an ba shi ɗa Yahaya. Waye baban Yahaya? Zakariya. Ko ba haka ba? To shi kuma da aka tashi ba shi bishara ɗin, sai aka ce Isa ɗan Maryam. To ta nan ne Maryam ta gane cewa To fa za ta haifi ɗan nan ba tare da uba ba. Tunda iz adatul rijali, saboda al'adan mazaje, nisbatuhum ila abaihim. Kowane ɗa ana nasabta shi ne zuwa ga babansa. Sha sai a ce Malam Yusuf, sai a ce ɗan Abdullahi. Ko ba haka ba? Shi ma Abdullahi sai a ce ai ɗan wane. Ka gane ko? To saboda haka dukkan ɗan adam ana nasabta shi ne ta wani mawaki. Ya ce ana ce ɗan Indo, ɗan Indo, ce shi bai gane sunan baban ba. Kaga duk lokacin da aka nasabta mutum zuwa ga jatumarsa, to in dai ba Isa, Annabi Isa ba, to akwai question mark, akwai kura, akwai kura. In dai aka ce to wane dan hajja dan wace, to wane ne babansa? To akwai tambaya. An fahimci zancen ko? To daga nan fa za a ce to ko na gaba da Fatiha ne, har ka ta lalace. Saboda duk ɗan da bai ba alaka ba shi da mahaifinsa ba, to bai cika ɗa ba. Saboda ɗa ba zai za ɗa ba sai ta hanyar ubansa. An bayan zancen ko? Malam, mu gode wa Allah fa. Billahi la ilaha illa huwa. An bayan zancen ko? Duk lokacin da aka ce an haifi ɗa ba tare da uba ba, ma'ana ta halal, wallahi tallahi abin sai jikinka ya mutu. Wata rana na je rabon wani gado, za ka ce ‘ya'yansa wane ne, ‘ya'yansa kaza ne, amma ga wannan ɗan nasa shi ya riga ba a yi Fatiha ba, ya ani ɗan shege ne. Wallahi ga shi da na gan shi sai da na tausaya masa. Ce to yaro, ka yi haƙuri, haka Allah ya aza maka, kuma haka Allah ya ce kai baka cikin gado. Wallahi ina gaya masa jikina yana sanyi. Gashi yaro ƙarami, wallahi tallahi. Shi yasa malam mutane mu kiyaye wato farjinmu. Ba shi da amfani ka je ka haifi ɗan da a ce ba Fatiha, illa ne, wallahi ba zai gaje ka ba. Sai dai abin da ka yi masa da ranka to shine iya nasa, amma baya cikin gado, in ji Allah. An fahimci zancen ko? To saboda haka duk ɗaya ana nasabta shi ne zuwa ga babansa. Amma da Allah yana so ya nuna ikonsa, sai aka nasabta Isa da jatumarsa Maryam. Wajihan, ai shi mai daraja ne, za jahin, shi ma'abocin daraja da kima ne shi Annabi Isa ɗin. Fi duniya, a nan duniya, bin nubuwaci, ƙarshe ma shi annabi ne, kuma shi manzo ne, kuma yana cikin ulul azmi minar rusuli. Kaga ai girma ya kare, mai daraja ne. An bai zance ko? Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa da Isa dan Maryamu. To kaga ai girma ya kare, mai daraja ne Annabi Isa alayhi salam. Wal akhirati, kai a lahira ma shi babba ne. An bayan zance ko? Bi shafa'ati, shi ma yana da ceto. Wa darajatil ula, kuma yana da daraja madaukakiya. Kai ba ma haka ba fa, Annabi Isa wa minal muqarrabina, yana ga cikin makusanta a fadar Ubangiji. Babba ne a fadar Ubangiji, inda Allahi, a wajen Allah. To bayan kuma haka, wa yukallimu nasa fil madi wa qahala wa min as-salihin. Kaji zance, wa yukallimu nasa, zai yi magana da mutane wanda kai baka taba irin wannan ba. An bayan zancen ko? Wa yukallimu nasa fil mahdi, yana zai yi magana da mutane tun yana zanin goyo, yana jariri zai yi magana da mutane. Ai tiflan, yana jariri, kabla waqtal kalami, tun kafin lokacin zancen mutum yayi. Kasan ba da zarar an haifi mutum ba ne zai yi magana, ko ba ka fahimci zancen ba? An haife shi zai yi shekara 1 zuwa 2, sannan sai gani yaro ya fara magana. Sai ya wuce shekara 1 zuwa 2 ma, ko ka ba ka ba? To shi ran da aka haife shi ya fara zance. Fa'atar bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki mura'a saw wa ma kanat ummuki bagiya.
Fasharat ilai qalu kayfa nukallimu man kana fil madi sabiya? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubaraka aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa baran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryama qawlul haqqi allazi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Hadha siratun mustaqim. Kaji zance. Sha sa in kana so cikakken tarihin a sai da Maryam da Annabi Isa, to sai ka je gidansa. Suratul Maryam. Sura sukutum nata ne. An bayan zancen ko? An ba da cikakken labari. Fa a tabbihi kaumaha. Lokacin da ta haife shi sai ta ɗauka ta zo wajen cikin jama'anta. Kalu mutane suka a fa a tabbihi kaumaha ta amilu. Ta ɗauka ya mace ce saliha kuma 'yar babban gida, ba ta yi aure ba. Ga kuma ba ma da ciki ba da ɗa. To kaga ai yanzu abu ya yi mamaki aiko. To tana zuwa sai suka ganta, kaga yanzu akwai abin mamaki. Yaya Maryam haka ta kasance? Mutakalanki ke mutuniyar kirki ce. Mahaifiyarki ba santa da aikin asha ba. Babanki mutumin kirki ne. Ya aka yi ke kuma kika samu haka? To kuma dama ita ta yi bakace, ta yi na magana. Ba ta yi magana da kowa ba. Inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Saboda haka sai ta nuna ishara da aka dame ta, aka fara ci mata mutunci. A gane ko? Fa asharatil lay, sai suka ci a'a, sai ta nuna musu ku tambaye shi. Eh, ka ce kalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Abun kuma ya zama rainin wayo ne. Ya za mu yi magana da yaron da yake zanin goyon baya, yaron da yanzu yau aka haife shi? Haba malam, ashe yaro ba irin wanda suka sani ba ne. Eh, kaifa nukallimu man kana fil ma, ai sai Annabi Isa yayi cap, sai ya ɗauko. Kalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Kala inni Abdullahi. Farko dai ku sani duniya, ni bawan Allah ne. Farko sai da ya tabbatar wa kansa ubudiyya, dan kar wani ya zo ya jingina masa Allah ko dan Allah ko abokin Allah ko sharikullahi fil wujudi. An bayan zancen ko? Sai ya tabbatar wa kansa ubudiyya. Kala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Ateniyar kitaba, kuma na zo da littafi. Sannan kuma waja'alani nabi'an ne, kuma an sanya ni na zama annabi ne zuwa gare ku. Waja'alani mubaraka aina ma kuntu, Allah ya sa mun albarka duk inda nake. Wa ausani bis salati, kuma an yi min wasiya in na zo duniya in yi sallah. Wa zakati, kuma in cire zakka. Ma dumtu hayyan, muddin da na rayu, tsawon kwanakin da zan yi a duniya, Allah ya umurce ni da haka. Wa baran bi walidati, kun ji ko? Kaga ai a baya akwai inda yake wa baran bi walidaihi ko? Shi na Annabi Yahaya ko? Eh? To kaga shi da yake yana da uba ya ce bi walidaihi, amma shi da yake ba shi da baba sai ya ce wa baran bi walidati, an yi min nasiha kuma in yi wa jatuma na biyayya.
Walam yaj'alni jabbaran shakiya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryama. Wannan kaulul haqqi allazi fihi yamtaru. Ma kana lillahi an yattahiza min waladin. Subhana, subhana, ya koru ga Allah. Bai cancantu ba a ce Allah yana da da. Ta yaya zai kasance? Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani waladan. Kai, akwai dan banza wallahi tallahi. Ka jingina wa Allah ɗa, kai an yi mutumin banza wallahi tallahi. Ya Allah zai yi da ɗa? Sha sa Allah ya ce kai, takadu samawatu yatafattarna minhu, ta kusanta sama ta ragargaje ta faɗo, ƙasa ta yi dugu-dugu. An da aulin rahamani waladan, an cewa Allah yana da ɗa. Mu wato girman wannan kalma ta kai sama da ƙasa su tikirkito su rikice gaba ɗaya su wargaje, saboda girman kalmar, muni ya kai muni. An bayan zancen ko? To saboda haka shi Annabi Isa wa yukallimun nasa, zai yi magana da mutane fil mahadi, a yana ƙarami, ai tiflan kabla waqti kalamihi, tun yana jariri, ka gane ko? Kafin ma lokacin maganansa yayi. An fahimci zancen? Wa kahalan, kuma zai yi magana lokacin da yana majiyin ƙarfi. Kahalan shine mutum lokacin ya wuce samartaka, ka gane ko? Ya samu cikakken karfinsa. Shine Shehu Ibrahim yana cewa ataituka sharhan summa kalan wa innani ataituka shayhan la yazalu mutayyama. Kana jin zance da Malam Yusuf? Kai, wato in an zo wannan fage daɗi nake ji malam. Shehu Ibrahim ya ce ba ataituka sharhan summa kalan wa innani ataituka shayhan la yazalu mutayyama. Na zo maka ya Rasulullahi, ina saurayina na zo maka. Wa kahalan, na zo ina majiyin ƙarfi na. Kahalan nuna aka ce a wani kalman ai baina salasina wal arba'ina, mutum lokacin da yake tsakanin shekara 30 zuwa 40 shi ake cewa kahalan. Shine lokacin da ƙarfin mutum ya cika gam. Shine lokacin da ma ake sa ɗan adam namiji aljanna, yana ɗan shekara 33. A wannan lokacin ne kowa namiji ya cika. To saboda haka Shehu Ibrahim ce na zo maka ina saurayi, ban gushe ba fa, ina majiyin ƙarfi tsakanin 30 zuwa 40 ma ya Rasulullahi na sha zuwa maka. Ataituka shayhan la yazalu mutayyaman. Wato ku gane wannan soyayya ta ya Rasulullahi ba na karewa ba ne. Gashi ataituka shayhan, gani ina na zo maka ina sofe sofe, la yazalu mutayyaman, ban gushe ba ina son ka ya Rasulullahi. Wallahi tallahi, ka san duk abin da ka sani ya Malam Yusuf, soyayya in ka fara shi ko da mace kake so ne a yaranta, in an fara tafiya za ta kau, wani lokaci zai ragu, ka gane ko? To wannan wace irin soyayya ce wanda aka fara tun a yaranta, aka zo ana majiyin ƙarfi har aka tsufa, soyayyan tana nan sabo dal. A wani guri yana cewa ataituka tis'an summa ashran wa innani, ya Rasulullahi na zo maka sau 9, bayan na zo sau 9 summa ashran na sake zuwa maka sau 10. To ya Rasulullahi gani yanzu ma na zo maka. Wannan wani irin soyayya ne malam? Ka fahimci zancen ko? To wannan shine maganan wa kahlan. Wa mina salihina, yana cikin kuma salihan mutane shi Annabi Isa. Ma'ana duk annabawa salihan mutane ne, nagartattu ne. An fahimci zancen ko? Na'am, bismillah.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Na'am. Ina ka karanta? Wai qalat rabbi anne yakunu li walad wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. An bayyana zancen ko? Da aka ce qabla waqti kalami, yana magana da mutane tun kafin lokacin zancensa yayi, wato yana jariri. Ai wanqata ila waqtihi al mu'tadan, wato tun kafin lokacin al'ada da ake magana ya zo. Wa kana yuhaddisu ummuhu wa huwa fi badniha. Ya kasance yana magana da jatumarsa, suna hira da jatumarsa, shi yana ciki amma. Ka fahimci zancen ko? Eh? Fa shagalat ummuhu bi kalamil insan. Idan mahaifiyarsa sai da Maryam ta shagala da zance da mutane, ka gane ko? Ishtagala wa huwa bi tasbihi, shi kuma sai ya fara tasbihi. Ka gane ko? Idan maman ta yi shiru ta rabu da mutane, sai ta zo ta kama hira da jatumarsa, shi yana ciki. Ya fi aluma ya sha'u. Idan mutane suka tafi, idan mutane suka zo wajenta suna hira, shi kuma shi kenan sai ya kama tasbihinsa. An bayan zancen ko? To halat sai ta ce rabbi anna yakunu li waladun. Ya Ubangiji, kaifa yakunu li waladun, ta yaya ɗa zai kasance gare ni? Eh? Ta yaya ɗa zai kasance gare ni? Eh? Walam yamsasni basharun. Ta yaya ɗa zai kasance gare ni, ni wani ɗa bai shafe ni ba, bi tazawujin, da aure, wala gairihi, ko kuma wani haka, ko ma ba da auren ba, ni ba namiji bai taba shafata ba, ya za a yi in yi ciki? Walam aku bagiyan a suratul Maryam. Ni kuma ba fasika ba ce, ba mazinaciya ba ce. Ya Ubangiji, ban yi aure ba, ni ba mazinaciya ba ce, yaya za a yi in yi ciki? Kaga wannan shine dalilin da mace za ta yi ciki. In ma ta yi aure ta yi ciki, in kuma ba ta yi aure ba ta yi ciki, to akwai sunan da za mu kira ta. Yawa, an fahimci zancen ko? To za a ce, to ta ina kika samu? A ruwa kika sha? A ina kika samu? An fahimci zancen ko? To su shine ake cewa ciki shege. Allah ya kiyashe mu. A ai bi tazawujin wala gairihi, ni ban yi aure ba, ko kuma ai kazina, wala gairihi, ko wuninsa, kazina ko zina. Wa kasara bihi suratul Maryam. Wannan zancen ya fito fili karara a suratul Maryam. Tace walam aku bagiya, ni ba mazinaciya ba ne, biya za a yi a ce to ni kuma na samu da? Saboda me? Halin da za a samu a ciki shine ko ta yi aure ko kuma mace ta zamanto mazinaciya. Saboda haka yaya, eh? Eh? Ya za a yi ciki ya zo mini bayan wannan ɗin? Kala, zancen Rabbul Izzati mai isa kenan. Al'amuru kazalik. Al'amarin haka yake. La ilaha illallah. Kai, wato wannan kalma ya burge ni. Kala al'amuru kazalik min halki waladin minki bila abbin. Mahalicci ɗa daga gare ki ba tare da kuma uba ba. To haka yau na ga damai. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Haka yau na ga damai dan in nuna wa duniya ni mai iko ne akan komai. Allahu ya haluku ma ya sha'u. Shi Allah zai halicci duk abin da ya so ta kowace irin hali. Jiya ina gaya muku, idan Allah ya so sai ya jefo mutum ta sama kamar yadda ake sauko da ruwan sama. Ilalazi mali yawo, sai ka ji buf, ka faɗi, sai ka tashi ka tafi, shikenan an gama. Ko kuma Allah ya cirar da mutum kamar yadda gero yake sira ko wake yake fita. Bilalazi za a ce a Ya fara fita fa. Eh, kan fahimta zancen ko? Eh, ha, wake kunne ma ya fara fita fa. Kai ya fara fita fa. Ka gane ko? A haka kawai, ko kuma kamar doya yana nan a kasa, lokacin da aka gama sai a tona, sai mutum ya fito ya tafi. Ina ruwan Allah? Eh, wannan duk saboda hankalinmu ya ɗauka ne. A sai an samu mace da namiji, a zo a kwanta kaza da kaza, a yi ciki. Duk wannan saboda akliyan ne ake nuna mana. Amma shi Allah ba ruwansa da wani sanadi, ba ruwansa da wani dalili, ba ruwansa a duk wannan bai gami ba nasa ba ne. An bayan zancen ko? Shi yasa ya ce kala al'amuru kazalik, al'amarin haka yake. Min halki waladin minki bila abbin, mahalicci ɗa daga gare ki ba tare da uba ba. Allahu ya haluku ma ya sha'u, Allah zai halicci duk abin da ya so. Iza qada amran, idan yayi nufin al'amari, arada halkahu, yayi nufin halittarsa, fa inna ma yaqulu lahu, zai gaya wa wannan abin ne kawai kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Haka zan ce ko? Ai fa huwa yakunu, a take sai wannan abin ya kasance. A wannan sura ta Ali Imrana, wannan kun fa yakunu ya zo a gu biyu. Da mutane suka rikice, ya za a yi haka a haifi ɗa ba tare da uba ba? Ya ce kai, Allah ya ce ku dawo da hankalinku mana. Me kuma wannan? Kun manta ne? Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, halakahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Yace ai wannan me a cikinsa? Ai kwatankwacin halittar Annabi Isa kamar halittar Annabi Adamu ne. Shi ba Annabi Adamu halakahu min turabin, a kasa ne ba aka kwaba, aka kwaba, aka ce to kai kasa zama mutum. Adamu kawai shi kenan. Adamu kawai gashi nan daga tabo da ruwa, kasa ne aka hada, aka hada kawai, aka ce kun, kawai sai shi kenan dan Adam ya tashi. Daga nan shine asalinmu, asalinmu kasa, kuma kasan za mu koma. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka wa yu'allimuhu bin nuni wal ya'i, an karanta da nun, an karanta da ya. Wa nu'allimuhu da wa yu'allimuhu. A gane ko? Allah zai sanar da shi alkitaba, littafi, ma'ana alhabba, rubutu. Allah zai koya masa rubutu, wal hikimata, da hikima. Manzo Allah yana cewa wa man yutil hikimata faqad utiya khairan kasiran. Duk mutumin da muka bashi hikima, to mun bashi alkhairi mai yawa. Eh, wanda ba bashi hikima ba, dolo jaki haka kawai zai zama dundundum, ba basira, ba hikima. In an yi magana ba zai fahimta ba. Kamar zancen ko? Yanzu jiya mun yi magana cewa bari mu isa mu jefa boma-bomai. Ka gane ko? Ai to ga Isa annabi, a Maryam ba annabiya ba ce, amma ta ga Jibrilu, ta ga mala'ika ido da ido. Ko ba mu faɗi haka ba? Eh, ga Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa. Ko ba haka ba? Muka ce ga ma a suratul Bakara, wannan yaron da suka yi ta jayayya da mutum a kasuwa akan cinikin shanu, ba mutum ba ne, mala'ika ne. Na kawo hujja har yanzu cewa ai ga ma Huzaifatul Yaman, mala'ika ne ya zo masa da addu'a. Manzon Allah ya ce ai Allah ne ya aiko da mala'ika ya zo ya sanar da kai wannan addu'a. Kaga malamai sun san me na faɗa. Amma sufaha'ul ahlam, ah to wannan ai Allah ne ya faɗa, wannan na manzon Allah ne, na Shehu Tijani a ina? To dakiki in kai banda dakiki to me yasa to shi me sunansa Ibnu Taymiyya, shi kuma a ina aka faɗa a cikin Qur'ani? Ibnu Taymiyya shi ma na kawo cewa ya ga manzon Allah ya ce masa ya Ahmad, ashartu ashartu. To shi kuma Ibnu Taymiyyah Allah ne ko annabi ne, ko kuma a ina aka saukar do aya? Tsakaninsa da Annabi Muhammadu shekara wajen 700. To mun yadda wancan Allah ne ya faɗa, wannan manzala. To shi na Ibnu Taymiyyah da ya ce ya ga manzon Allah din, shi kuma fa ina ya samu? Ka gani su fahimul ahlam ko? To shi yasa in ana magana to akwai wawaye wanda duk yadda kai da su ba za su fahimta ba. Ai da na jero wannan maganganu da na kawo na Maryam, da na kawo na Ummu Musa, da na kawo na suratul Bakara, sai na sake kawo wani hadisi Ka gane ko? Sai na sake kawo na Ibnu Taimiyya. Na Ibnu Taimiyya nan, saboda Ibnu Qayyim ya yadda da maganan shehinsa. Fada abin da ya ce mafa, wakala shaihuna, ya ce shehinmu ya ce idan an kawo masa gawa, ya ce abin yana yi masa duhu-duhu, bai ya gane wannan mutum mumini ne ko kuma wannan munafiki ne. Sai ya kwanta bacci, sai ya ga manzon Allah. Ka gane ko? Ya shirya tambayoyinsa masu yawa, sai ya dinga tambayar manzon Allah one by one, one by one. Shine ya ce a cikin tambayoyin da ya yi wa manzon Allah shine ya rasu da ce ni ba idan an kawo min gawa ba na iya ganewa munafiki ko mutumin kirki. Sai manzon Allah ya ce masa, ya Ahmad, ashartu ashartu. Ka fahimci zancen ko? To da Allah da Annabi, in dai kai ba dabba ba ne, kai ka yarda da wannan. Ibnul Qayyim dan ya yarda da maganar shehinsa ne ya kawo shi a cikin littafinsa. To ni kuma dan Shehu Tijjani ya gaya min an kawo wa Shehu a Kutubul Bakari Salatul Fati, mala'ika ya kawo masa, ko kuma ya ga manzo Allah, manzo Allah ya ce masa ya shagala da Salatul Fati, ni kuma ba zan yadda ba. Kai shi ya yadda da na malaminsa, ni kuma ba zan yadda da na malam shi. Ibnu Taymiyya din ya kai shehi na ne? Bai kai shi ba. Kaga dabbancin mutane, shi yasa nake gaya maka ba, idan aka gabzu sai na da gargaji mutum. Ai na fito musu ta hanyar da ba su gane ba ne. Yanzu bari mu tafi gaban nan. Yanzu Annabi Isa abin da ka ci zai gaya maka, abin da ka sha zai gaya maka. To zuwa gaba zan ka muku Ibnu Taymiyya, yau ma zan sake sake muku wani bomb shi ma ku ji. An fahimci zancen? To saboda haka adala shine kai ma akwai naka, ka riƙe naka, ni kuma ka bar ni da nawa. Yafi. In ka ce min me yasa nake ɗariƙa, zan kawo maka dalili me yasa Ibnu Taymiyya yake ɗariƙa. To saboda haka shi yasa ni kabo da kabo za mu yi da kai, ba za ka raina min hankali ba. Shine gaskiyar magana. Shi yasa wal hikimata, da hikima, wat Taurata, an bashi a taura na Annabi Musa ma, wato kaji wani gara basa. Shi Annabi Isa an bashi a tauran ma original copy, dan da ya zo da hujja, ka gane ko, suka karyata shi, zai ce kai ba a taura ne kuke gadarar ku ba, to ga a tauran ku zo mu karanta shi a littafin kuma haka yake. To ni ma nawa haka ne. Ka gane ko? Da zarar ka zo ka ce a'a kai malam dakata, na Shehu Tijani ajiye, ɗauko mun Madarijus Salikina. Duk sufanci da ka sani na duk duniya akwai a cikin Madarijus Salikina. Ka gane ko? Wa ya rubuta Madarijus Salikina? A Ibnul Qayyim Jauzi. Duk wani abun da kana gani ya an wuce gona da iri, ka gane ko, da kai kake gani haka, to ina da Al'ukudu, ina da Minhajus Sunna, ina da Majmu'ul Fatawa. Yaro, tun kafin a haife ka, kuma lokacin bai ka wuce a face maka majina ba. Ni sabar garanti ba malam yawo. Wayannan littattafan na Wahabiyawa, saboda makar a ce an yi dassi, ban siye su a Nigeria ba, dukkan su a Saudiya na siye su. Billahi la ilaha illa duk wayannan littattafai na Yahudawa gaba ɗayan su a Saudiya na siye su. Kat kenan, dan makar a ce wai a Nigeria na siya. Ka gane ko? Kuma da na siye su ya kusan shekara 20. To me za ka gaya mu malam? Ka bayan zancen ko? Wal Injila, da kuma an bani Injila, wa naj'aluhu rasulan, kuma za mu sanya shi ya zamanto manzo, ila bani Isra'ila, izuwa ga banu Isra'ila, fisibatin a yaranta. Ka gane ko? Au ba'da bulugi, ko kuma bayan balagarsa za mu sa ya zama manzo Annabi Yusuf. Fa nafaha Jibrilu fi jaybi dir'iha, sai Jibrilu ya zo ya hura a hujin riganta. Ka gane ko? A hujin rigan Maryam kenan. Ma'ana idan aka ce jaibu, ka gane ko, huji a jikin riga shi ake cewa jaibu. Yanzu kaga wuyan nan ba akwai huji ba? To a wajen Balarabe, ainihi a Larabci, to huji nan shi ake kiransa da jaibu. Ba akwai huji ta nan ba? To sunansa jaibu. Ajamawa ne suka mayar da Jaibu aljihu. Ka gane ko? Amma a larabci kawai shi duk inda a jikin riga akwai fuji, to sunansa jaibi. Ka gane ko? Shi yasa ma zaka gani a suratul Maryam din cewa an fura mata ne ta wuyan riganta, kawai sai ciki ya shiga. Ka gane ko? Aifa nafa Jibrilu fi jaibi dir'iha, cikin fujin riganta, fahamalat, sai take sai ta yi ciki. Wa kana min amriha, ya daga cikin al'amuranta, ma zukira fi suratul Maryam, shine duk abin da aka ambata a cikin suratul Maryam. Allah ya kai mu wajen. Falamma ba'athahu Allahu ila bani Isra'ila, lokacin da Allah ya aiko shi zuwa ga banu Isra'ila, qala lahum, sai ya cewa banu Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni fa manzon Allah ne zuwa gare ku. An bai zancen ko? Anni qad ji'tukum bi ayatin, kuma na zo muku da ayoyi, alamomi, ai alamatin ala sidiki, alama ta gaskiya cewa ni manzo ne. To na zo muku da alama wanda za ku tabbatar ni manzo ne. Shi yasa bari ku gane wani abu. Duk mutumin da aka aiko shi a zamanin manzo ya karyata manzo, ka gane ko? To yau duk waliyin da zai zo zai karyata. Kuma su wayannan da yanzu suke karyata waliyai, inda su ne za su zo a zamanin manzanni, su ne masu karyata manzanni. Saboda duk hanya guda ɗaya ce, duk abin da ya bayyana ga manzo yana bayyana ga waliyai. Ka bayyana zancen ko? Yanzu Annabi Isa a gaba za a ba mu labari cewa zai tada matacce. A wancan zamanin ba shanu ne aka naman shanu ne ya tada matacce ba. To da Allah, in naman shanu zai tada matacce, to wani waliyin Allah shi ba zai iya wannan karaman ba? Zai ka gane ko? Amma da kiki yanzu ya zai ya yarda cewa me naman shanu ya tada matacce, ko ba haka ba? Naman shanu nan bai kai waliyi ba. Ka gane ko? Yanzu ku duba fa, saboda sha'anin walittaka, a Uwaisul Karni, Uwaisul Karni nan fa shi tabi'i ne, amma manzon Allah ya ce idan kun gamu da Uwaisul Karni ku je yayi muku addu'a. Ka gane sha'anin walittaka wani al'amari ne mai girma. Ka gane ko? Har yanzu ku gane sha'anin walittaka. Annabi Musa annabin Allah ne. Annabi Musa yana daga cikin manzanni. Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi minar rusuli. Amma gashi Hajir din da duk duniya an yi ittifaki shi ba annabi ba ne, shi yake karantar da annabin Allah, manzon Allah yana daga cikin ulul azmi minar rusuli. Yana magana ya ce masa ta kai, in zaka bi ni ba ka bi ni a hankali. Wai zakala Musa wa qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan? Yace kai, kala innaka lan tastati'a ma'i sabran wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit. Satajiduni insha Allah sabiran wala asilaka amran. Shehi da muridi kenan. Wani bo Husaini wani munyal, wani munyal, ba zan tambaye ka da komai ba, yi haƙuri. Ya ce to in za ka bi ni fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikran, hatta sai in ni ne na baka labari, kada ka to saboda haka sha'anin Allah idan yana abu, to kar kai da baka san abu baka sa baki. Ya fa'alu ma ya sha'u. Yadda yanzu ya halicci mutum ba tare da uba ba, annabawan da wayannan bayin din nasa ne. Ya za a yi a ce irin Sayyidina Abubakar, ya za a ce irin Sayyidina Umaru, a ce zai zo wajen mutumin da shi bai maga manzon Allah ba? To wannan shine walitaka. Sai saboda haka duk wayannan masu inkarin annabawansu yau inda za su bayyana a zamanin waliyai su ne wanda suke karyata waliyai, to inda za su bayyana a zamanin annabawa su ne masu karyata annabawa. Shehu Tijjani waye ne shi kaza kaza kaza, yana ta zagin bawan Allah. Sai ji waye kaza kaza kaza, kafurai ne, mushrikai ne. An bayyana zancen ko? To saboda haka Zan zo muku da alama ta gaskiya min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Ka gane ko? Hiya cewa anni wa fi qira'atil bil kasri istisna'i istisnafan ahluku usawwiru lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri. An bayyana zancen ko? Kai gefe malam. An fahimci zancen ko? A haluku, ku ji fa Annabi Isa abin da yake cewa, a haluku, ina halitta. Yanzu da da annabi wannan ba za ka bar wa Allah sha'aninsa ba. Eh? Yanzu ba don wannan Allah ne ya faɗa ba, kai kana tsammani inda a zamanin nan ne ba an dinga kafurta mutane kenan ba. Eh? Ga abin da Annabi Isa yana cewa, inni ya ahluku, ni ina halitta, ina halitta, usawwiru lakum, in suwara muku shi, mina tsini, daga tabo, ka hay'ati tsairi, kwatankwacin sunsu, mislu suratihi, kwatankwacin suran sunsu. Falkafu ismul maf'ulu, fa anbahu fihi, in fura masa, fa yakunu tayran, wa fi qira'atin ta'iran. An bayan zancen ko? Sai gani sun saye sun tashi. In kuma an karanta da ta'iran, sunsu. In aka ce ta'iran, to zai iya ya zama jam'i, zai iya ya zama mufrad. Ka gane ko? Eh, jewa ya hada tabo, ya hada halittar sunsu, shikenan ya hura masa, shikenan fiwu ya tashi ya tafi. Yanzu wannan sai a ce masa, yanzu me bambanci ka in ka karyata wannan da kuma na waliyai? Me bambancinka da idan ka me da wannan abin da yake magana nan ka ce wani shakka in ya shiga zuciyarka? Duk duniya waye mai halitta? Allah ne. To amma lokacin da Allah ya yarje wa bawansa yayi abu, to kuma kai saranda, ba magana. Shi Allah ne ya bashi izini. Ai yana fada a gaba, bi izinin lahi, da izinin Allah. Ba da karfinsa ba ne, ba da ikonsa ba ne. Amma lokacin da ya ce Allah ya ce ka yi abu kaza, shi ne Ubangijin ya baiwa wannan bawan fawan yin wannan abu. Ka gane ko? Shasa ya ce inni ya ahaluku usawwiru lakum min at-tini, zan sawwara muku daga tabo, ka hay'ati tairi, kamannin sunsu, ay mislu suratihi, kwatankwacin suran sunsu, fa anfuhu fihi, sai in fura masa, fa yakunu tayran bi iznillahi, sai ya zama sunsu da izinin Allah. Yanzu duk duniya wa za a hada shi ya hada tabo ya zama sunsu? To kaga wannan, kaga daga nan ka san ikon Allah ne. Bi iradatihi, ma'ana da ikon Allah, fa halaka lahum, ya halatta musu alkhufasha, sunsu. Ka gane ko? Sunsun da alkhufasha din malamai suka ce jamage ko jemege ne ko jamage ake cewa? Jamage. Eh? Jemage ba? Yawa, jemage. So shi jemage nan yana da hususiya da yawa. Shine sunsun da da rana shi baya gani, sai da daddare yake gani. Eh? Shine. Eh, sannan yana da hususiya da yawa shi jemagen nan. Abu zancen ko? Li'annahu akmalu tsairi halqan. Fakana yatiru, sai idan ya hura masa rai sai ya tashi fiwu ya tafi, wa hum yanzurunahu, su kuma mutane suna aikin Allah da aikin ɗan adam. Ka fahimci zancen? Lokacin da ma'ana ya halicci sunsun, ya kura masa rai, fu ya tashi fufu yana tafiya, suna kallonsa, suna kallonsa, har in ya bace mutane ba sa kallonsa, sai sunsun pop ya faɗi, aikinsa ya kare. A gane ko? Waye na mufassiru na haka malamai masu tafsiri yawanci aka kawo shi. Amma gaskiyar magana, almuhaqqiquna ba haka su a wajen su yake ba. Wannan shine gaskiyar magana. Gaskiyar magana, in dai haka ne, abun ya zama yaudara.
Su kuma annabawa ba sa yaudara. Ka gane ko? Ya zama dodorido. Yawwa, ya zama dodo, ya zama safi. Ka gane ko? To saboda haka tunda Allah ne, kaga Allah ne ya bashi izini, Allah ne. Kamar zancen irin na Allah ne. Amma in ya zamanto dodorudo, in ya tashi hu ya tafi ya buya zai fati. Shi daga zai ce bi izinin lahi, da izinin Allah ne na halicci wannan sunsun. To da izinin Allah, to wannan sunsun original ne, grade 1 ne, zai rayu iya rayuwarsa, hatta shi ma lokacinsa yayi ya mutu. Amma in ya tashi fu, mutane sun daina gasi, a wannan to ya zama dodorudo. Muhakkiku na ganin nan haka Allah subhanahu wata'ala ya ba shi iko, kawai sai gani ya zo ya buɗe idon mutum ya zama tarwal yana gani. Saboda me? Saboda Allah ne ya ba shi wannan din. Ka gane ko? Shine wa ubri'u ashfi akmaha makafo allazi wulida a amaka ko wanda kaga wanda ya zo duniya ne ai shi na kamar zan ce ko wayannan cutar ya ga ko a yau ai gagara ba ɗau ne, wanda tun a cikin uwa bai ya gani a ce ka zo ka nawa ne zai yiwu. Yanzu inda za gane gagara ba ɗau ne, za ka samu mutum ya kai kudinsa, ya kai kuɗi, amma ganinsa ya ɗauke kuma hakan ya tafi. Ko ba haka ba? Yanzu masalan akwai director mu a garin nan, inda ido ɗaya ana sayar da shi biliyan 1 zai saya. Ido, kowane ido a ce masa biliyan 1 zai biya ya dawo da idonsa. Ka gane ko? To amma gashi nan bai ya gani. Eh, me duka ya ɗauke, kuma ga duk likitocin a duniya. Ka gane ko? Yanzu inda wani likita zai zo ce, malam, in na dawo maka da idon nan ka bani biliyan 2, zai ce eh, zan baka. Ka gane ko? Kaga ya ko a yanzu gagara ba ɗau ne. Ka gane ko? To saboda haka wa kana ba'suhu, wato aikowansa zuwan Annabi Isa fi zamani tibbi, wato za lokacin da ya zo a lokacin da magunguna yake da tasiri, ana nuna bajinta wajen warkar da mutane. Kasan kowane annabi Allah yana turo shi ne a zamanin me aka fi korewa a ciki. Kamar zancen ko? Yanzu ga da tasrifi. An bai zancen ko? To shi kuma Annabi Isa an aiko shi ne a lokacin da abin da yake ake buƙata sai likitanci, magunguna. Wa yake da magani kaza ya warkar da kaza? To yanzu za ka yi suna, za ka yi tasiri. Ka bayan zancen ko? To saboda haka wa ubra a fi yaumin 50,000, a rana ɗaya Annabi Isa ya warkar da mutum 50,000 bi du'a'in, da addu'a, amma bi sharɗin iman, amma da sharaɗi na raya matacce da izinin Allah. Mutum da ya riga ya mutu ya tafi, ka gane ko? Zai warkar da shi. An bayan zancen ko? Wata gaskiya ne wanda ka sani na san shi ya mutu, mun je mun binne shi, shi ake tayarwa. Bari ma ku ji wani bajinta din. Ka bayan zancen ko? Fa ahaya, ya raya Azara siddiqan lahu. Wannan Azara ne, Azara wancan na baban Annabi Ibrahim, Azara na Alif ne ko? Ka gane ko? Wannan Azara aboki ne ma ga Annabi Isa ɗin. Ka gane ko? Abokinsa ne, siddiqan lahu, ya raya shi. Bayan shi Azara din ya mutu, Annabi Isa ya raya shi. Kaga sananne mutum ne, ba wai wani bako ba ne, an san shi a garin, abokinsa ne ma. Ka gane ko? Wa Ibnu Ajuz, akwai wani dan wata sofuwa, shi ma an raya shi. Muhammadu Rasulullahi. Wa aya allazi kad mata rasu tawaifi, manzon Allah ma ya raya. Da aka ce ajuzu ne sai na tunani ma wata tsohuwa ɗanta sai ya rasu, sai ta zo wajen manzon ce, Rasulullah, ba za a yi haka da ni ba. Ya ce, ya Ubangiji, ya za a yi min haka? Manzon Allah ya zo ya ce ya zo da musulunci, na bar addini na iyaye da kakanni, na bi shi, na zama musulmi. Aka kore shi a Madina, zai bar gari, na bar Makka Ba na gani, ba lafiya, haka na fita daga Makka saboda in gaskata manzonka. Na biyo shi in zo ni. Ya Rasulullah, yanzu ni ba na gani, ba na ji. Ɗan nan nawa shine ƙarfina, shine ci na, shine sha na, shine gani na, a ce kuma a ɗauke shi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Manzo Allah ya ce to an fasa mutuwan nan. Ina Azra'ilu? Ya ce gani nan. Ina kasa ran wannan? Ya ce a dawo da shi. Eh, aka dawo da shi. Yaron nan an ce bai rasu ba sai zamanin Sayyidina Umaru. Ka bayan zancen ko? Wa ahayal lazi kad mata ra'asu qawaifi. Abai zancen ko? To yanzu gashi nan wabuna ajuzin da dan wani tsohuwa, wata tsohuwa ɗanta ya rasu, ita mata ce a'a, a tayar mata. Aka tayar. Wa ibnata Ashir, akwai yar wani mutum ana ce masa Ashir, yarta ta rasu, ita ma aka tayar. To ku gane ba dodorudo ba ne abin. Wayannan da aka tashe su nan fa'ashu, duk suka rayu tsawon shekaru. Ka gane ko? Wa walada lahum, har suka yi aure, suka yi haifafa. Kaga in dodorudo ne ai ba zai yiwu ba malam. To wannan shi yake nuna maka da ya ce inni ahaluku din, ka gane ko? Ba maganar dodorudo ba ne, halitta ne. Yadda Allah yake halittar sun su haka ya halitta, kuma ya halicce su za su yi rayuwarsu har illa ma sha Allah. Kamar zan ko? Kaga yanzu wayannan da aka tashe su sun yi aure, sun daɗe, sun haifafa, daga baya tukunnan suka rasu. Da aka tafi aka tawo, sannan kuma ya tada wa Sam bunu Nuhin. Sam, kusan Sam dan annabi Nuhu da ya mutu, shi ma ya tada shi. Amma wa mata fil hal, ana tashe shi take sai ya mutu. Ai wa kana qad mata min nahwi 4000 sanatin. Wato abin da ya faru, suka ce kai annabi Isa, mu fa wannan abin da kake mana har yanzu mu ba mu yadda da kai ba. Duk mutanen da kake tayarwa, wani shekaran jiya ya rasu, wani bai wuce sati ɗaya ba, wani wata ɗaya. Inda gaske ne mu tabbatar, saboda haka ka raya mana wanda ya mutu shekara dubbai. Amma dukkan wanda kada wani shekaran jiya ya rasu, wani abokinka, wani wata dan a ba ne ba su da bambanci da yan izala. Wallahi tallahi, wayan nan da suke karyata annabawan su ma yan izala haka ne. Kawai zan je ko? Wallahi tallahi, su yan izala nan su ne al'umman zamanin annabawa. Billahi la ilaha illa huwa, ina ransa muku wayannan inda a zamanin annabawa suke, su ne masu karyata annabawa. Saboda ai duk abin imani ne. Wayannan abin da ake yi ɗin nan, in ba imani ba hankali ba zai karɓa ba. Kamar zan can ko? To saboda haka duka su kuma imanin su ba shi, ba su da imani. Abin da ya tabbata daga annabi yana tabbata daga wanda ba annabi ba. To in ka karyata yanzu kai wanda wani abu ma ba shi da daɗin faɗa ma. Ka bayan zancen ko? To saboda haka sai suka zo suka ce a annabi Nuhu, mu fa duk abin da kake yi dan mu ba mu gane ba. Annabi Isa, ka tayar mana da wanda ya riga ya mutu ya yi shekaru da dama. Sai yake ce to waye kuke so in tayar? Suka ce ku tayar mana da a Sam. A gane ko? To sai annabi Isa sai ce to ku kai ni kabarinsa. Ina kabarin nasa yake? Kaga bambancin nasa da na annabi Muhammadu. Shi sai ya je kan kabari sannan ne yake addu'a a tashi. Shi kuma manzala cewa kawai tashi ka tafi. Yawa! An bari zan ce ko? Ya ce to ku nuna min kabarinsa. Sai aka ɗauke shi aka kai shi kabarin. An bari zan ce ko? Fa da Allah ya roki Allah fa ahayahu, sai ya raya shi. Amma fa kama wa kad shafa nisfu ra'asi. Da aka tashe shi, rabin kanshi gaba ɗaya ya zama fari sol, ma'ana furfura. Ka gane ko? Sun makala lahu mut bi izinillahi. Sana ke toto koma. Fakala na'am, lakin la azuku hararatul mauti saniyan. Fakala lahu kazalika.
Da ya tashi aka tambaye shi, kai zamanin da ka mutu fa babu a furfura. Don furfura an fara shi ne zamanin Sayyidina Ibrahim. Shi kuma tsakaninsa da Sayyidina Ibrahim akwai shekarar 1000. Ka bari zancen ko? Eh, ba gaji ba lokacin da aka tashe shi din nahwa arba'ata alfa sanatin, wajen shekara 4000 ne da mutuwa tukun aka tashe shi. To a lokacin da ya mutu a lokaci ne da ba furfura. An fara furfura ne a zamanin Annabi Ibrahim. An bayan zancen? To aka ce, a yaya aka yi haka? Kai lokacin da ka mutu kwata-kwata ma ba halicci furfura ba, ya aka yi yanzu ka tashi da furfura? Ya ce wallahi da Annabi Isa ya kira ni na ɗauka tashin alkiyama ne, na firgita. Wannan firgitan da na ya ce shi ne rabin kai sai suka zama farison. Yau mai yaji alul wildana shiban, nan da muka sa jarirai ma, ba maganan kai ba Malam Yusuf, jariri ma da furfura yake tashi saboda bala'in wannan rana. Shi yasa nake gaya muku kullum, shi furfura yawanci na sufa akwai shi, sannan amma mafi yawa na ɓacin rai da na firgita da bakin ciki shi yafi yawa. Shi yasa mafi yawa yanzu mutane da kake ganin su na matayensu ne suke sa masa furfura. Ka fahimci zancen ko? Wani kuma kuɗi ne. Eh, an fahimci zancen ko? Aha. To saboda haka sai ya ce ai lokacin ne. Sai annabi ya ce to, ya ce da Allah shi fa ya so ya sake dawowa duniyan nan, ya gama ya tafi. Saboda kaga ai wayannan da yara ɗaya ai duk su rayuwa ai ko. Shi ya ce a'a. Sai ya ce to ka mutu. A'a, ya ce kuma da sharadi biyu fa. Sharadi ɗaya, in zan mutu ma in mutu salin alin, kar in ɗanɗani mutuwa. Malam, mutuwa bala'i ne ba. A ya sani wanda ya riga ya mutu ko ya dawo ya wuce sani ai. Ai sanin ya sa ya shi ya sa ya ba ya kama wannan sharaɗin. Annabi Isa, na riga na mutu, na ɗanɗani mutuwa, kai ka taso ni ina kwance lafiya kalau. Saboda haka zan mutu amma da sharadi guda ɗaya, shine ba zan ɗanɗani mutuwa ba. Aka ce to me yasa ka bari haka? Yace yau shekara wajen 4000, ya ce amma har yanzu raɗaɗin mutuwa cire rai ya ce bai fita daga jikinsa ba. Malam, ai duk duniya aka ce maka ko ba komai a lahira, billahi da zila aka ce kawai mutuwan nan zariran nan kadai in aka bar mutum da shi ya gamu da bala'i. An bai zancen ko? To wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, ina ba ku labarin abin da kuke ci. Ala Yusuf, yanzu kawai sai ce ai da dabino kai buɗe baki, kuma an kawo maka farfesun kaza. Ka gane ko? Malam, kai kuma yanzu da kaza da kunu. Ka gane ko? Duk abin da kuka ci kuka yi buɗe baki da shi duk sai ya gaya mana. Ka gane ko? Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa bima tadakiruna, tahabi'una, wanda kuka ɓoye a suto ɗinku. Abincin buhu a gidanka yanzu, akwai buhu kaza a suto ɗinka, akwai shinkafa, akwai masara, akwai kaza, duk sai ya gaya mana Annabi Isa. Ka gane ko? Fi buyutikum, abin da kuka ajiye a gidan kuma duk sai ya faɗa. Mimma lam u'ainuhu, abin da ni ban gani ba. Yanzu Malam Yusuf, a guri ɗaya muka yi buɗe baki. To yanzu kawai daga zuwa zan ce da abu kaza da abu kaza da abu kaza da shi kai buɗe baki, ai sai ka kama baki. To sai ce ko malam ya zama maye ne. Ka gane ko? To sannan kuma ba dan haka ba, bayan haka ma to na masara, na shinkafa kaza, magi kaza, waye, albasa, duk sai in faɗa. Ka gane ko? To haka yake yi musu. Mimma lam u'ainuhu, abin da bai gani ba. Fakana yukhbiru, ya kasance yana ba da labari, yukhbiru shasa, yana baiwa mutum labari, bima akala, duk abin da ya ci mutum. Idan ka zo gaban Annabi zai ce ka ci abu kaza, ka ci abu kaza. Wa bima yakulu ba'du, in yanzu maka koma gida, Malam Yusuf, abinci abu kaza ne da kaza kaza da matanka ita ta ajiye maka, shi zaka je ka ci. Ka gane ko? Kaga in ba sa ba kai ma yanzu baka san me aka ajiye maka ba, ko ba haka ba? To sai in gaya maka cewa in ka koma gida ga abu ka ya ce to inna fi zalika, cikin wayannan abubuwa almazkur da muka ambata, la'ayatan, Akwai ayoyi lakum gare ku in kuntum mu'minina, in kun kasance muminai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To bari mu yi ragargaza guda ɗaya a gurguje, lokaci yayi. To yanzu wannan ba annabin Allah ba ne yayi? Shi yasa dole mu takura wuyan makiya annabi. Ka gane ko? Yanzu sun ce Annabi Muhammadu ma bai san gaibu ba. Yanzu wani abun dukka kuma ta gaibu ce. Ka fahimci zancen ko? To mu dawo, ba nan nake so in zo ba. Kamar yadda boma-boman da muka saka yanzu, inda Shehu Tijjani ne ba za a ce masa kafiri ne, mushriki ne. Ibnul Qayyim Jauzi ya ce shi kai yana ganin Lauhul Mahfuzu ma tukunna. Lauhul Mahfuzu ba, Ibnu Taymiyya ya ce Lauhul Mahfuzu yake kallo lokacin da aka yi yaki tsakanin Tatar da Sham. Haka Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuzu. Wai wanda yake da irin kashin nan fa, wai ya saya ya dubi mutum, wai ya ce wa mutum kafiri ko mushriki. Wannan ba kafirci ba. Waye Ibnu Taymiyya? Wa ya gaya masa? A ina Allah ya faɗa cewa za a yi galaba a Tatar? Babu shi annas daga Bakar Hannasi ba wannan labari. Duk hadisan manzo Allah na duk duniya ba wannan labari. Amma Ibnu Taymiyya ya ce kataballahu ta'ala fil lawhul mahfuz. Wannan magana da yake faɗa, wai haka Allah ya rubuta shi a cikin Lawhul Mahfuz. Sannan kuma ya ce da ya sauko kasa, ya ce yadkhulu alayya ashabi, sahabbai na suna shiga min, ina kallon mutum sai in ga fuskarsa. Zai ce, a Malam Yusuf, eh, ka yi niyya fa bayan azumi zaka kara aure. A'a, akarwa kalla, eh, ni fa ban gaya wa kowa ba fa. Ya ce, eh, na gani a idonka ne, na gani a zuciyarka. Ka gane ko? Malam, eh, to ashe a kai fa kai ma za ka yi tafiya bayan azumi. Malam, wannan ni fa ko mata na buga ce, eh, a zuciyarka na gani. Haka wai Ibnu Taymiyya fa, duk wanda ya shigo masa gidansa ya kai na kallon fuskarsa sai ya san duk abin da yake cikin zuciyarsa, in ji Ibnu Taymiyya a cikin Madarijus Salikina. Wa ya kawo Ibnu labari? Ibnu Qayyim Jauzi, almajirin Ibnu Taymiyya. Baka yi saka ce kariya ba. To yaya zaka karyata nawa, kai kuma naka gaskiya? Kuma a akidar su annabi ma bai san gaibu ba. Kamar zan ko? To sannan ba haka ba, sai suka ce masa wata rana, Ibnu Taymiyya, law akhbarta na da yanzu yadda zaka dinga ba mu labari mana irin wayannan abubuwa na gaibu, ai za mu samu istiqama. Sai ce, ai law akhbartukum, da zan dinga labarin ku lamba wannan labarin, ba za ku iya ku zauna a tare da ni na sati ɗaya ko wata ɗaya ba, duk za ku gudu. Za su gane shi boka. Ka gane ko? Za su gane shi, za ku ce ni boka ne, saboda haka duk za ku gudu ku birni. Sai dai sai shi Ibn Qayyim ya ce ya kebanta ni shi da yake Ibnu Taymiyya, da inda Ibnu Taymiyya zai ce shi Allah ne, Ibnu Qayyim zai bi shi, dan ya tabbatar ya kama Ibnu Qayyim. Saboda yake shi da ya san ba zai gudu ba, ya ce shi ya sha kebe shi ya bashi labarai irin wannan. Ka gane ko? Fa akhbarani, ya ce gaira marratin, ba ya sha bani labari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, al'amuran da nan gaba za su faru. Ibn al-Qayyim, in za ka rayu zuwa lokaci kaza, za ka ga abu kaza ya faru. Idan ka rayu lokaci kaza, za a yi yaki tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila. Ka gane ko? Idan Iran kuma ta tashi, za ta babbake duk Larabawa, ma'ana irin wannan. Ka gane ko? To Ibn al-Qayyim, in ka rayu za ka ga haka. Kuji abu na Ibn al-Qayyim ya ce, wa ana fara'aitu ba'du, sashin abubuwan da Ibn Taymiyya ya gaya min na nan gaba za su faru, ya ce na ga dewa daga cikinsu. Wa ana an taziru bi ba'di, kuma ina sauraron sauran da ya faɗan, ina da yakini tabbas su ma za su faru. Yana jira. Ya ce kai, abin da ya gaya wa manyan sahabbansa, ya ce ya fi nasan nan ninki ba ninki. Wai wannan mashi shi kaɗan aka gaya masa. Abin da ya gaya wa manyan abokanansa a du'afun a du'afun, ya ninka nasa, ya ninka ninkin ba ninki. To da Allah, kai da kake da irin wannan kashi, malam, ku bar ta ba ni fa, wallahi tallahi ba ni da kyau. Ka gane ko? To yanzu kai ne zaka zo ka gaya min dan Shehu Tijani ya ce ya ga manzon Allah ko Shehu Tijani yanzu da Allah mu dawo mala yawo da ganin manzon Allah da ganin Lauhul Mahfuzu, wanne ya fi sauƙi? Ganin manzon Allah shi ya fi sauƙi.
Da manzo Allah da kansa ya faɗa cewa man ra'ani fil manami fa sayarani yakazatan li anna shaytan la yatamassalu bi wa bil hadith la yatakawwalu bi. Kuma kai a kore ma yanzu ba Ibnu Taymiyya ma ya ce ya gan shi a mafarki ba. To yanzu a kore ma ba a ganin sa a mafarki, ba a ganin sa ba ya mutu. Amma dai in an yi ruwaya ne shekara 1400 da yan kai, ai akwai wanda suka gan shi, suka yi zamani ɗaya, suka ci abinci tare, suka yi sallah tare, suka yi yaki tare, ai akwai su. To yanzu a yi riwayanin daga nan har ƙarshen duniya, wa ya taba gani lauful mahfuzu? Dala in ma a kwatanta kariya ne, mu je taslimu jadali. Wanda ya ce ya ga manzon Allah da wanda ya ce ya ga lauhul mahfuzu, karyan wanne ne ya fi girma? Ai karyan Ibnu Taymiyya ya fi girma. Ka gane ko? To me yasa zaka zo ka raina mun hankali? Duk duniya nan in an yi ruwaya ne, in banda manzon Allah da ya ji Isra'i da Mi'raji, ka gane ko, ba mutumin da zai zo ya ce maka ya ga lauhul mahfuzu. Amma Ibnu Taymiyya dundurutun karya ya ce ya ga lauhul mahfuzu, ya ce a'a, ya ce kataballahu ta'ala fil lawhul mahfuzu. Wannan magana yake faɗa haka Allah ya rubuta shi a lauhul mahfuzu. To Allah bai gaya mana ba a cikin Alkur'ani cewa tatar da waye za su yi fada su za su yi galaba, babu shi a rubuce. Manzon Allah bai faɗa ba. To yanzu da ya ce Allah haka a rubuce, ma'ana aina ya gano? Kaga dai ba a Qur'ani ya gano ba, ba hadisi ya gani ba, shine da kansa ya gani a lauhul mahfuzu a rubuce wannan zancen. To haka ba karairai a cikin malaman su ba. Saboda haka wannan shi ma bom ne na guda ɗaya. Rocket din ya je shi ma yau ya sauka. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.